Kaduna State gaba ɗaya za a taro a M Square a ce mai waina ɗan daudu, bai dame ni ba. Ni na san tsakanina da Allah, na kuma san me nake yi, na kuma san wannan sana'ar ina za ta kai ni. Yanzu bari ka ji wani abu. Kaf Kaduna, a matashi kamar ni, ba wanda ya taɓa dukan ƙirji ya ce yau ina sana'a, bari in jaraba irin abin da shugabanni suke yi, in jaraba ko yaya. Abin da na jaraba shine kuma na yi nasara. Tashin farko sai na nemi kujerar majalisar wakilai ta tarayya.
To al'umma, muna godiya. Yanzu wannan wanda ya fara magana da wannan wainar da kuke gani yana toyawa da kuma abubuwan da kuke gani, abin da ya shafi sana'a, kuna ganin kamar sana'ar mata ce yin waina. To sunan shi Alhaji Yahaya Ibrahim, wanda aka fi sani da Iya Mai Waina, yana zama ne a garin Kaduna. Ba abin da ya shahara ya iya irin yin waina. Kuma ya ce shi ba abin da ya dame shi ko ka kira shi ɗan daudu ko ka kira shi mai sana'ar mata. Kai, cikin ma abin da kuka ji ya faɗa, a cikin sana'ar nan har da takarar majalisar tarayya yi. To mun yi doguwar zantawa da shi, bari ku ji yadda muka zanta da shi.
Abin da ya faru shine mu Najeriya misali ba mu ci gaba ba ne, amma idan ka ɗauki ƙasashen duniya ai an ci gaba. Menene an ci gaba? Ɗauki Saudi Arabia, wadda duk duniya babu wanda bai so ya je ya ziyarci kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ziyara ya dawo. Idan ka je lokacin da ake aikin haji, ba a siyan abincin kowace mace kwara ɗaya masu aikin haji sai abincin maza. Ni sana'a na yi da yawa, wannan ce ta daɗe min. Wata dama ta zo, sai na samu ɗan guri ƙarami, sai na ce to bari mu yi Indomi da kwai, matasa su dinga siya. Daga wannan sai wasu gaba ni shawara cewa to tunda ma haka ne, tunda Indomi da ake, to me zai sa tunda ariyar ba a waina ka jaraba? Sai to shikenan, bari mu gani. Sai muka je muka sami mata masu aiki, muka ce to za mu ɗauke ku aiki, za ku dinga yi mana tuya, za ku yi miya, mu kuma mu zo mu sa, in mun fito kasuwar mu sai mu zuba miya, mu sa nama, sai mu sa man shanu, sai mu sallame ku. To alhamdulillahi, da muka fara wannan, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin al'umma sun shaida kuma an yi kasuwanci mai tsafta.
To wannan bayani da kai, a iya cewa kowa zai iya yin shi. Yanzu kuma mun ganka kana juyawa da kanka, kana haɗa da kanka. To shi wannan ina ka koya?
To alhamdulillah, ai kamar karatu ne, idan aka sa ɗalibi a makaranta, idan ya sa kulawa, ya sa ido, ya sa naci, to babu abin da ba zai iya ba a duniya. Har yanzu abin da nake so in kuma yin tariyar baya, mu mutanen arewa, musamman matasa, ya kamata mu dawo mu cire wani girman kai da wasu abubuwa a rayuwarmu. Aiki da yake wanda za ka yi ka ci da kanka na halal, ka yi shi, kar ka dogara da wani. Akwai ran da Ubangiji zai kira wani, ko kuma damar da Allah ya bashi sai ya karɓa. To waye zai baka? Kuma kai baka damu mai abin da roƙo ba, me baka dame da roƙo ba, da ka dame da roƙo sai ka je kai sana'a. Idan kana sana'a ka damu Allah da roƙo, in kai sallah to zai taimake ka. Dama ai ya ce ku roƙe ni, zan kuma biya muku buƙata. Haka ne. Sannan zan kuma magana, sannan matasa ina so in jan hankali, dan Allah mu yi haƙuri mu riƙe sana'o'i koya suke. Idan Ubangiji Allah ya sa abin albarka, an wuce wurin. Haka ne, saboda mu abin da yake cutar da mu yanzu, misali muna da zone guda uku a Kaduna: zone 1, zone 2, zone 3. Ba kowane zone ba za ka iya samun matashi kamar ni wanda zai iya yin sana'a daidai gwargwado. Kowane zone a samu mutum 25 ba. Sai ka ji wani ya ce wannan sana'a ai ta mata ce. To babu wani abu na duniya da za a ce na mace ne, a'a. Komai da ka gani a duniya, yadda mace za ta yi haka namiji zai yi. Don me? Shi kan shi girki da mata suke wa mazansu a gida, idan ka ɗauki shugabanninmu na ƙasa da gwamnoninmu da sanatinmu, wallahi in ka je gidajensu maza ke musu abinci, ba matan ba. Su dai mata aure ne da kuma sauran hidima yau da gobe.
To amma abin da muke so mu tambaya, yawanci ka yi magana arewacin Najeriya ba kowa yake irin wannan sana'a ba. Ya kake kasancewa gurin irin shagube da mutane suke ba? Ka taɓa samun irin wannan, wani ya ce ɗan daudu ko mai sana'ar mata?
Duka wannan mutane suna faɗa, to ni bai dame ni ba. Ni dai abin da ɗauka shine idan na fito zan gaya Allah da safe in ne sallah, to Allah zan fita, Allah ba ni dama, ba na ganin kowa a gabana. Buri na in na fito in samu kuɗi in sa a lalita ta, gobe in yi cefane in dawo kasuwa. Duk wani idan Kaduna State gaba ɗaya za a taro a M Square A ce mai waina ɗan daudu bai dame ni ba. Ni na san tsakanina da Allah, na kuma san me nake yi, na kuma san wannan sana'ar ina za ta kai ni. Yanzu bari ka ji wani abu. Kaf Kaduna, a matashi kamar ni, ba wanda ya taɓa dukan ƙirji ya ce yau ina sana'a, bari in jaraba irin abin da shugabanni suke yi, in jaraba ko yaya.
To me ka jaraba?
Abin da na jaraba shine kuma na yi nasara. Tashin farko sai na nemi kujerar majalisar wakilai ta tarayya, wadda waɗanda suka fito takarar sun ɗara ni a kuɗi, amma ni kuma na ɗara su a al'umma wanda za su yi dangwale da 'yan masu wanda suka san mutuncin al'umma. Domin me? Akwai kuɗi, akwai muna kuɗi, akwai dukiya, akwai arziki. Mu Ubangiji Allah ya ba mu arzikin al'umma. Su sauran 'yan takarkarun sai Ubangiji Allah ya ba su kuɗi. To kuma mutane, abin da ake so a gane shine ka wayi gari Allah ya baka jama'a ba kuɗi ba, don wani kuɗin ba zai iya sai ma jama'a ba.
Yanzu cikin abin nan, wani ƙalubale ne kake fuskanta?
To alhamdulillahi, kalubalen da muke fuskanta shine a yanzu, domin yi zamani a baya daga 2012 da 13 muna siyan buhun shinkafa wata ke loka 75 17,000. Yau an waye gari muna siyan shinkafar 200,000, 180,000. Ƙarin yayi yawa. Na farko muna so mu ja hankali na shugabannin ƙasa da gwamnoni da senate. Idan har ana so Arewa ta tsaya da kafarta, idan ana so mutanen Arewa su zauna da kafarsu, lalle shugaban ƙasa ya naɗa kwamiti wanda za a taimaki matasa. Domin me? Matasa su ne kashin bayan ƙasa. Idan babu matasa, babu Najeriya. Mutumin da ya kai shekara 70 a duniya, ya kai shekara 60, me zai yi? Ko masallaci ya je, yadda ɗan shekara 30 zai tsaya ya dage, ya riƙe hannu, ya gaya Allah, shi ba zai iya ba.
Ko da suka koya ƙarƙashin ka?
A da yawa ma kuwa, mata da maza sun koya. Ba wani abu ne ba. Mu burin mu dai ka zo ka yi. In dai mutum ba zai yi girman kai ba, zai yi aiki, zai samu abinci. Ba wani abu ne. Ai shi sana'a idan kana yi, idan Allah ya sa mata albarka, an wuce wurin. Allah yana sa mata, to an wuce.
Me ke maka daɗi cikin sana'a?
Gaskiya duk duniya, duk duniya ba abin da na fi so idan ka cire ibada, ba abin da na fi so kamar sana'a. Domin idan na yi ta ko ina jin daɗi. Na farko zan yi sadaka, zan yi kyauta, wani abokina zai zo in bashi, wanda in ba na yi, ta ya zan iya bashi? Misali ba na sana'a yanzu, na abokaina su zo su biyar, na abinci karanci ne sai musu na 5,000. Amma na yi sana'a, a cikin taska Allah za a ɗiba a basu, kuma Allah sai kuma ƙara buɗawa. To kaga wannan ai nasara ce, haka ne. Sannan ina so in daɗa jan hankalin matasa dai, lalle lalle don Allah mu yi haƙuri, mu riƙe sana'a ko ya take. Bari wata tariyar baya, wato lokacin da ake wata gwamnati, har wani bawan Allah mai magana da yawun gwamna, saboda muna magana akan a taimaki matasa kuma an rusa matasan, sai ya ce wai akwai wani iya mai shashaka, ba ma waina ba, tunanin san ya ce waina Ubangiji Allah zai kawo masa ya, to bai san Allah ya riga ya kawo masa yan ba. To yau gashi an wayi gari mai shashaka kujerarsa na nan daren dakam, shi kuma an wayi gari ba sha tsarin gwamnatin, ƙarshe ma neman sa ake a cikin koma don yayi wa jiha barna. To wannan ma ba godiya ba ce? Mutum a jiha mai magana da yawun gwamna ya ribace mu cewar mun matsa matsa da muke, wallahi ba akan kuma ni buri na a ba talaka wallahi nemi abinci. So da Mala Anas, idan mutum yana sana'a yanzu, ni kamar na fito kasuwa, sai ka ce mu je santara a sa wuta, wanda lokacin ka ai ga kasuwa ta, sai ka ce a mu je can hanyar gwamna azu a tare a jefi motar gwamna, banda lokacin ka dan ina da aikin yi. Sai ka ce nan stadium sanata zai wuce, mu je a jefe shi, banda lokacin ka domin ina da aikin yi. To mutanen mu matasa, tunda babu aikin yi, dole ne a samu barna, dole a riga samun mara gurbai. Gwamnati ba ta da adalci. Ya kamata gwamnati a samu gwamnoni da sanatoci da shura a riga matasan mu training na sana'a, kuma in za a musu, in aka gama musu, a ɗauki jari a basu. Kuma ni tun da kan mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da gwamnonin shi da sanatocinsa, akan sana'ata ba na ba wanda ya isa daga min hannu, tunda na ni nake da wuka da nama, ni nake da mai rumfa da babu tokara.
Wato banda nake sana'a, Ubangiji ya tsaya min. To yasa ba ni tsoron ko wani ya zo ya ce ma to akan me ni da in na fito zan ci a taskar Allah, to me za ka yi mini? Iyakaci ko misali ka ce hukuma ko na wannan, duk bai dame ni ba. Ni dai buri na a taimaki matasa su yi sana'a. Iyayen mu mata na gida wanda mazajen suka mutu, don Allah a taimake su. Duk mutumin da yake sana'a, wallahi wallahi ba zai tagayyara ba, in dai zai riƙe gaskiya, ya riƙe amana. Kuma sannan sana'a ma abu uku take buƙata. Na farko haƙuri, na biyu juriya, na uku naci. To Ubangiji zai taimake ka.
To al'umma, abin da ya fi burge ni a cikin bayanin shi, irin yadda bai damu ba, kuma yadda kuke gani yana sana'o'in shi, musamman kira da ya yi ga matasa na cewa ka yi ƙoƙari ka san ciwon kanka, ka yi sana'a. Sana'a yanzu ba ta mata ba ta maza. Da fatan kun fa'idantu da bidiyon nan da muka kawo muku. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.